Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, wani mutum da aka sace wa kaya ya yi arba da kayan a jikin wani sabon ango lokacin da ake tsaka da biki. Kwa biyo mu don jin yadda tusa ta ƙurewa bodari. Yayin da ake fama da tsananin tsadar rayuwa da kayan masarufi, ƙungiyar masu sarrafa biredi sun ce wasu 'yan kasuwa ne ke ƙara wa fulawa tsada, alhalin babu kamfanin da ya yi wa fulawar ƙari. Hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta ƙara jaddada cewar wajibi ne duba mara lafiya kowane iri ne ba tare da jiran ɗan sanda ba, kuma kauce wannan umarni tamkar yin fito na fito da doka ne. Wani direban tanka ya dama wa wata mata salalar tsiya bayan da ya karɓi hayar ɗakinta da wata sahibarsa. Ƙarshe ya yi layar zana ya barta da yankakkiyar gawa a daka tsalle. Hukumomi sun hana wani ɗan kasada shiga ƙasarsu bayan gano macizai guda 100 sakai a cikin wandonsa. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu.